Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Soba, Baba ya faɗa cikin mamaki kafin ya ci gaba. To me ya kai su Soba, ko dai ba su ba ne Yusuf? Yusuf ya ce, ni ma abin da nake tambayar kaina kenan Baba, dan na san ba su da ‘'yan uwa a Soba, amma kuma da lambar inna aka kira ni yanzu wallahi. Abin da za mu yi kawai mu je mu gani ko su ne suna nan a asibitin Shika.
Cikin takaici Baba ya ce, ni babu inda za ni Yusuf, kai dai ka je ka gano ko su ɗin ne, ai ko ma me ya faru da su, su suka janyo wa kansu. Idanun Yusuf ne ya kawo ruwa ya ce, Baba don Allah kar ka ce haka, ka yi haƙuri ka zo mu je tare Baba. Baba kar ka yi don halinsu, ka yi don darajar aurenka da ke kansu don Allah Baba. Jinjina kai Baba ya ce, shi kenan na ji za ni, amma bari na shiga na faɗa wa Maman Ruƙayyatu sannan mu tafi. Da to Yusuf ya amsa wa Baba yayin da Baba ya miƙe ya shiga cikin gida. Ransa na masa ƙuna, wai a ce matanka su fita gida ba tare da saninka ba, sai da wani abu ya same su sannan za ka san sun fita a gidanka. Tur da irin wannan mata. Me ya amfanin auren mata irin su Inna Habiba? Baiwar Allah mama kuwa tana jin maganar accident ɗin su Inna Habiba ta ruɗe, ta ɗauko hijabinta tana faɗin, Malam, ni ma zan bi ku na duba su. Baba ne ya kalle ta cike da so da ƙaunarta, don a gaskiya mama mace ce da ta cancanci so saboda haƙurinta da biyayyarta. Ga shi ba ta riƙe wanda ya nufe ta da sharri ba sam a ranta. Ya ce, a'a Amina, ki zauna, in mun je mun gano su ɗin ne to sai in zo in ɗauke ki na kai ki, ki duba su. Cikin maraicewa ta ce, don Allah malam ka bari na bi ku mu je tare. Shiru Baba ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, shikenan Amina, tunda kin matsa mu je. Murmushi mama ta cike da jin daɗin barinta su je da Baba. Ta saka hijabin da suka fito zuwa asibitin. Halin da suka iske Inna Habiba a ciki ba ƙaramin tayar da hankalinsu ya ba. Don gaba ɗaya ƙafafunta duka biyun sun ragargaje. Hannunta na dama kuma ya fita fit. Ga raunukan da ta ji a jikinta masu dama. Kuka mama da Yusuf suke yi sosai. Ba ma kamar Yusuf da ya duke a bakin gadon da Inna Habiban take. Ya fashe da kuka mai ban tausayi. Duk wannan abin Inna Habiba bata san ana yi ba, don tun da aka kawo ta a suma a lokacin bata farfaɗo ba. Shi ma Baba barin ɗakin ya hawaye na bin fuskarsa, zuciyarsa na tafarfasa. Duk rashin imaninka ka ga halin da Inna Habiba take ciki sai ka tausaya mata. Ko da aka kai su mutuware ba su sha wahala ba gurin gano gawar Gwaggo Asiya, duk kuwa da ciwukan da ke jikinta. Ga kanta da ya fashe, banda jini babu abin da ke kwaranya a jikinta. Bayan cike-ciken takardun da suka yi ne aka ba su damar ɗaukar gawar Gwaggo Asiya. Ita kuma Inna Habiba doctor ta shaida musu sai an yanke duka ƙafafun nata, dan sun riga da sun tashi a aiki duka biyun. Da taimakon likitoci da ma'aikatan asibitin suka ɗauko Inna Asiya suka saka a motar abokin Yusuf, wanda Yusuf ɗin ne ya kira shi ya zo musu da motar, suka nufi gida da ita don yi mata sallah a sada ta da makwancinta. Suna dawowa gida aka yi Gwaggo Asiya wanka, aka sallace ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Gidan da kowa sai ya je ta ko yana so ko baya so. Nan kowa ya jiyo gida aka bar ta daga ita sai aikinta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a wani hadisi nasa. Abubuwa guda uku suna raka mamaci, biyu suna dawowa, ɗaya yana tsayawa. Iyalansa suna raka sa da dukiyarsa da aikinsa. Iyalansa suna dawowa tare da dukiyarsa, aikinsa sai ya tsaya. A nan dai wannan hadisi yana nuni ne da cewa komi tarin dukiyar da ka tara, danginka ba za su taya ka da danginka ba za su taya ka zama cikin kabarinka ba. Abinka ne, aikinka ne kaɗai zai zauna tare da kai. To in ka yi aiki na gari ka tsira, in akasin hakan kai za ka gani. Dan duk abin da mutum ya shuka shi zai girba, ko khairan ko sharran. Allah ya sa mu dace, amin. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haka dai aka ci gaba da zaman makokin Gwaggo Asiya, yayin da Inna Habiba kuma ke ci gaba da jinya a asibiti. Su Zaliha sun yi kuka sosai na rashin mahaifiya da suka yi, sannan kuma sun yi takaicin ta hanyar da ta rasa rayuwarta.
Ni ko na ce sai ku yi haƙuri, dama haka rayuwa take, ita mutuwa ba ta sanar da kai ranar da za ta ɗauke ka. Zuwa kawai take yi ba tare da sallama ba. Shi yasa har kullum ake son mutum ya zamo cikin aikata aiki mai kyau tare da kiyaye dokokin Allah, don bai san ranar da mutuwa za ta zo masa ba. Allah ya sa mu dace kuma ba mu ikon aikata mai kyau ko don mu ga da kyau ranar gobe ƙiyama. Amin. Tun faruwar al'amarin da kwana ɗaya Jamila ta zo wacce cikin jikinta ya fara fitowa sosai, ta kyau ta fresh abinta. Dan sosai take samun kulawa gurin Alhaji Auwal. Suwaiba ma ta zo daga Kaduna, gaba ɗaya ta sauya ta zama kamar ba ita ba. Wahala duk ta sa ta ƙwarjale, ga kuma rashin uwa duk sai ta zama wata iri da ita. Ruƙayyatu kuwa tana kusfa ta samu labarin abin da ya faru, ai babu shiri ta dawo Buzai sosai. Sosai abin da ya faru ya sa ta kuka. Sosai kai ka ɗauka mama ce take asibitin ko kuma ta mutu yadda take kukan ba ita kaɗai ba, kowa abin da ya faru ya firgita shi. Saboda babu wanda ya san da fitarsu sai labarin accident ɗinsu kawai da aka ji. Bayan kwana 3, an yi wa Inna Habiba aiki, an yanke ƙafafun gaba ɗaya. Lokacin da ta fahimci ta rasa ƙafafunta da hannunta. Da hannunta ɗaya ba ƙaramin kuka ta yi ba, haka ta yi ta faɗin abin da suka aikata a gadon asibitin. Duk wani makirci da suka haɗa wa mama da Ruƙayyatu sai da ta faɗe su tas tana kuka. Takaici da baƙin ciki kamar zai kashe Baba da Yusuf don ranar a gabansu ta faɗi komai. Yusuf yana kuka ya ce, "Inna, yanzu wani riba kika samu don Allah?" Ita ma kukan take yi ta ce, "Babu Yusuf, babu, babu ribar da na samu wallahi sai tarin da na sani ma. Hassada bai amfana min komai ba tun farkon zuwan Amina gidan. Ba na son ganin ta ta ci gaba. Ina hassada da baƙin ciki na ga ta ci gaba, amma kullum ci gaban take yi ni kuma ina komawa baya. Amma ban taɓa gane hakan ba, na sama wa kaina lafiya na ƙyale ta. Sai ma ƙara ƙaimi da nake yi gurin ganin bayanta. Sai ga shi yau ni na ga bayan kaina. Yau ga ni babu ƙafa babu hannu, Asiya kuma ta bar duniya. Ina amfanin hali irin namu? Kaico da irin wannan rayuwa, kaico." Tana kaiwa nan ta ƙara fashewa da wani kukan mai taɓa zuciyar mai sauraron ta. Yusuf ma kukan yake yi yana ji da ma a ce ba Inna Habiba ba ce ta haife shi. Tabbas da ana sake uwa da ya sake nasa. Amma babu wanda zai yi, babu yanda zai yi, ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddara na rayuwa. Ya sani Allah ya jarabce shi da samun uwa mai tarin son zuciya da rashin tsoron Allah. Shi ya sa ma koyaushe yake yi mata nasiha tare da addu'a saboda guje mata irin wannan rana. Amma kash, Allah bai nufa za ta gane ba sai yau da Allah ya yi ikonsa a kanta. Baba kuwa ransa ne ya mugun ɓaci da ya ji inda suka je har hakan ta faru da su. Cikin takaici da ɓacin rai ya ce, "Habiba, ban san cewa kun yi nisa har haka ba. Ban san cewa ƙiyayyar da kuke yi wa Amina da Ruƙayyatu ya kai haka ba. Ga shi nan ai gurin son zuciya da son ganin an ƙuntata rayuwar wasu. Kin rasa ƙafafunki sai kuma na ga da ƙafar da za ki kuma fita zuwa gidan wani bokan. Ita kuma Asiya ta bar duniyar yanzu, me za ta je ta faɗa wa Allah? Na gode da duk irin abubuwan da kuka aikata min, Habiba, a cikin gidana. A gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Ba wai don kin rasa ƙafafunki ba, a'a. Sai dai kawai in ina kallon ki a matsayin matata, wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Don haka na sake ki saki uku. Sannan kuma ki sani rabuwarmu ba zai hana ni ci gaba da biyan kuɗin jinyarki ba. Zan ci gaba da kulawa da ke har ki warke, kuma zan miki alfarmar ci gaba da zama a cikin gidana. Saboda yaranki aure ne. Saboda yaranki aure ne dai ni da ke ya ƙare. Baba yana kaiwa nan da maganar sai ya fice daga ɗakin zuciyarsa mai masa zafi. Ita kuwa Inna Habiba ihu ta fasa tana kiran sunansa amma ko sauraron ta bai yi ba. Yusuf kuwa share hawayen idanunsa ya yi ya kalle ta ya ce, Dama kin yi haƙuri kin bar ihun nan Inna. Sakamakon aikin da kika aikata ne kike girbarsa. Dama Hausawa suna cewa son zuciya ɓacin zuciya. Inna, wallahi ko ni ne a matsayin Baba abin da zan yi kenan. Ki yi haƙuri kawai ki rungumi ƙaddara. Yanzu babu abin da ya kamace ki da ya wuce ki yi ta istighfari. Allah Gafurur Rahim ne, sai ki ga ya yafe miki laifinki. Allah ma na son ki da ya bar ki a raye. Ki samu damar tuba gare shi. Yana kaiwa nan ya bi bayan Baba, ita kuwa Inna Habiba banda kuka babu abin da take yi. Suwaiba ce da ke zaune tana nata kukan ta dinga bata baki akan ta yi shiru. Amma kamar cewa take yi ta ƙara ma.
Matar da ke kusa da gadonta ma ta saka baki, amma Inna Habiba ta ƙi yin shiru. Dole ta sa suka ƙyale ta suka zuba mata na mujiya. Ta ci gaba da riskar kukanta. Kwana 5 da rasuwar Gwaggo Asiya, ya Hassan da Khalil suka zo gaisuwa. Sosai Baba ya ji daɗin zuwansu. Haka ya yi musu godiya. Bayan sun huta, cikin rakiyar Ruƙayyatu suka je asibiti suka duba Inna Habiba. Tun da suka shiga Inna Habiba take kuka tana ƙara neman gafarar Ruƙayyatu. Ita dai Ruƙayyatu banda roƙonta da ta yi shiru ta daina kuka babu abin da take. Haka dai suka yi mata sallama suka fito bayan kuɗin da suka ajiye mata masu yawan gaske. Ana addu'ar bakwai Khalil ya ɗauki Ruƙayyatu suka kama hanya bayan ta yi sallama da 'yan uwanta. Wanda yanzu in ka gan su tare ba za ka ɗauka su ne waɗannan da suka nuna mata tsana da ba. Don a zaman makokin da suka yi ne suka yi ta neman gafararta, ita kuma tuni ta yafe musu, ta ce komai ya wuce. Dama can ba ta riƙe su a ranta ba, don ita duk abin da suke yi mata tana son 'yan uwanta. Dama dai Hausawa kan ce komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma wannan magana gaskiya ne. An sallamo Inna Habiba daga asibiti yayin da suka bata keken guragu ake tura ta a kai. Mama ce take kulawa da ita tunda ta dawo daga asibiti, duk kuwa da cewa Zaliya tana zuwa kullum da yamma ta koma. Lokacin da mama ta san Baba ya saki Inna Habiba sam bata ji daɗi ba. Ta nuna ɓacin ranta sosai wa Baba a wannan rana. Murmushi Baba kawai ya ganin yadda mama take kumfar baki akan ya saki Inna Habiba. Sai da ta gama faɗan sannan ya dinga rarrashinta tare da bata baki har ta sauko. Babu yanda mama ta iya, dole ta yi haƙurin jin saki uku Baba ya yi wa Inna Habiba. Batun auren Yusuf da Fadila ne ya taso gadan-gadan. Lokacin da batun auren ya je kunnen Inna Habiba, fatan alkhairi kawai ta yi tare da addu'a. Don ita bata ma san batun soyayyar nasu ba, sai maganar aure ta ji. Bata iya cewa komai ba bayan addu'ar da ta yi, don yanzu ta yi sanyi sosai. Gashi ta zamo musaka tana daga zaune, ko ma ta ce za ta yi wani abu ba za ta iya ba. Ya zamana mama ce a kan komai na auren. An saka ranar aure wata 5, nan fa aka fara shirye-shirye, masoyan biyu kuwa kamar su haɗiye juna saboda zumuɗi. Zaman Khalil da Ruƙayyatu zama ne na aminci da kyautatawa. Khalil yana iya ƙoƙarinsa gurin ganin ya faranta ran princess ɗinsa, ita ma nata ɓangaren Ruƙayyatu haka yake. Zaman nasu dai sai son barka. Yau ba kamar kullum zaune suke a falon gidan nasu suna hirarsu, yayin da suka saka su Jiniyo a tsakiyar su suna yi musu wasa. Yaran kuwa sai ƙyalƙyala dariyarsu suke yi, alamu ya nuna suna jin daɗin wasan. Khalil ne ya kalli Ruƙayyatu ya ce, "Ni ko my princess, me Yusuf ya karanta ne?" Mai da hankalinta Ruƙayyatu ta yi a kansa ta ce, "Zane-zane ya karanta." Khalil ya ce, "Kina nufin architect ne shi?" "Sosai ma kuwa, ka san ƙasar namu masu kuɗi su ne ke motsi, talaka kuwa sai haƙuri, sai ka ga talaka ya karatu amma aiki sai ya gagare shi. Shi ya sa ma yanzu matasan namu suke cewa da su ɓata lokacinsu gurin karatu su zo su zauna babu aiki, gara su yi aikin ƙarfi su rufa wa kansu asiri. Nisawa Khalil ya ce, "Haka ne kam, ni zan faɗa miki wannan saboda a zaman da na yi cikin Zaria, na ga hakan da idanuna. Gaskiya talaka na fama a ƙasar nan, sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta." Ruƙayyatu ta ce amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Assalamu.